Yau za mu nuna muku yadda ake yanka gown. A kwanaki mun yi yadda ake yanka gown mai princess cut, to wannan mai shoulder dart ne. Shoulder dart. So, kun ga na riga na auna tsayin rigan gaba ɗaya. Haka sai na ƙara inci 3 a tsayin na kalmasa kenan da wanda zai fita a sama. Yanzu na ninke shi haka. Na ninke yadin kamar yadda kuke kallo haka. To, yanzu za mu saita shi haka. Za mu bar wurin zip. Za mu bar wurin da za mu sa zip a nan kamar inci 1.5 haka. To, kamar yadda muka nuna muku yadda ake yanka six pieces, six pieces blouse, shi ma wannan six pieces gown za mu yi. Measurement ɗinta: shoulder 13, bust 35, waist 30, full length 54, shoulder to bust 10, shoulder to under bust 13 and half. To, kamar yadda muka saba, nan wurin shoulder ta za mu auna mata 6 and half ne. Za mu sa mata 6 and half haka. Sai shoulder to bust ɗin 10 ne, sai mu auna 10 and half. Sai shoulder to under bust 13 and half. Sai mu ja. Yawwa. To, daga nan, daga under bust immediately zai buɗe. In kuna son flat tummy shine za ku iya ƙara ku auna nan sai ya zama straight. Wurin bust ɗin, kamar as usual, wannan faɗin breast to breast ɗinta za mu sa 8 ne, to za mu sa 4 and half. Idan rabi da rabi suka fita a gefe, zai dawo asalin wannan 8 ɗin shi. Nan kuma sai mu sa 4 haka. Sai mu amfani da wannan sai mu haɗe shi haka kenan. To, sai ƙasan rigan, faɗin ya danganta da duk yanda kake so da kuma girman matan. Amma mu wannan za mu sa inci 9, 9, 9 kenan. To, daga nan under bust ɗin sai mu yi amfani da dogon rula, sai mu daidaita shi inda zai ba mu daidai haka. Bai yi tsawo haka ba amma yawwa haka shi ne zai ba mu, sai mu zana haka. Yawwa, to kun ga nan haka. So a nan gurin akwai shape ɗin zip, shi ne zai zama haka, haka kenan. Wuyan kuma, ga wanda suke so a ringa nuna musu yankan wuya, yawanci mun fi yanka wuya bayan mun hahhaɗa. To amma in za ka yi round neck ne kamar wanda kake son faɗin shi ya zama 9, to za mu sa 4 haka. Zurfin shi sai ya zama kamar 5 and half, amma ba za mu yanka ba. Haka kenan. Masu so su ga yadda ake fitar da wuya, kar ku yi confuse. To yanzu sai mu yi amfani da scissors sai mu fitar. Haka kenan.
Kenan sai mu tsaga nan gurin. Haka. Yawwa, to yanzu sai mu ɗauka wannan, sai mu ninke wannan, mu ajiye shi. To yanzu sai kun ga yadda yake a haka, sai mu juya, sai wannan ya koma ƙasa, wancan ya koma sama. Haka kenan. Muna kallo. Yawwa. To nan gurin haka za mu yi. Ga under bust, ga wurin breast point. To under bust, wurin breast point nan haka. To kawai sai mu sa wannan, mu auna straight line, mu zana straight line haka. A nan za ku iya sa 2 ko 1.5 ko kuma ya zama biyu ba kwata. Daga nan sai ku zana shape ɗin idan kuna so. Idan kuma ba kwa so ya zama ya kai 3, za mu iya yin shi mu rage haka, mu rage half kenan a nan. Nan gurin sai mu auna inci 2 ko 2.5, sai mu zana haka. Nan ɗin ma kar ya wuce 3 haka, kar ya wuce, ya yi kaman zai tafi ya dawo haka, to kar ya tafi haka ɗin, sai ya wuce haka kenan. To in kun yi shi haka, shi kuma wannan kawai bi za ku yi, sai ku yanka kamar haka kenan. Haka. Yawwa, sai kawai nan sai ku bi shi, sai ku zana. Yawwa, kun gani tsakiyan nan ya fita haka. Haka kenan. To yanzu za mu fitar da asalin measurement ɗin kayan. Bari in yi shi haka. Kun ga nan ba zai kai ba ai. To shiyasa za mu juyo shi haka, sai mu seta. Sai mu seta haka. Shoulder ɗinta 13 za mu sa, 14 za mu sa mata. To 14 kenan haka. In an raba biyu 7, za mu sa 7 haka. Sai mu ƙara inci 1.5 haka. Sai armhole ɗin sai mu auna 7.5 haka. Saboda ku gane za ku iya yin haka. Haka, sai nan gurin under bust haka kenan. Bust ɗin 36, bari mu sa mata 36. 36 in an raba huɗu zai zama 9 kenan, sai mu auna 9 haka, sai mu ƙara inci 2. Nan 30, 30 in an raba huɗu zai zama 7.5, sai mu sa 7.5, sai mu ƙara inci 1, sannan mu ƙara inci 2. Haka kenan.
Zana armhole curve ɗin haka. To kawai daga nan sai kawai ka buɗe shi haka kawai. Haka. Sai mu yi amfani da scissors. Mu yanka. To kun ga wannan shi ne yanda ake yanka gown six pieces mai shoulder dart. Kun gani? Nan. To yanzu abin da kawai za ka yi, sai ka ɗauke wannan haka, ka ɗauke wannan. Zan so wannan mai fulawan ya zama a gefe-gefe, to amma sai ka ɗauka wannan haka na gaban kenan, sai ku ɗauko ɗayan bayan wannan, sai ku daidaita shi haka. Haka. Sai ku yanke.